Sabuwar shekara. Murnar shiga sabuwar shekara. An shiga sabuwar irin wannan ne shi ma. Me sabuwar shekara? Wace ce sabuwar? Sabuwar jikawa dai. Ko ba haka ba? Yanzu da bana da bara wane ne ya fi sabunta? Kaga bara ta fi sabunta. Inda ta ɗan fi dama-dama. Ko waccar barar ta ɗan fi garau-garau. Ha to menene abun murnar an shiga sabuwa? Me ya sabon? Abu yana ta jika. To kaga tafiyar hankali ne zai sa mutum ya ɗauka cewa wai sabo ne. Me ya sabo a ciki? Ba wani abu sabo. To nan ma an biye Yahudawa har sukan tsaya su baiwa agogo lokaci, saura minti 1, saura minti 2, a yi tafi a ihu wai an shiga. An shiga mai uku ba? To yana daga cikin kurakuran da ake ɗauka abin murna ne, alhalin ba abin murna ba ne. Har za ka samu waɗansu jihohin a irin Najeriya har ma hutu ake bayarwa an shiga sabuwar shekarar musulunci ba. Shi ma ana so a musuluntar da murnar sabuwar shekara, ba ta da alaƙa da musulunci. Murnar sabuwar shekara ba ta da alaƙa da musulunci. Sannan yana daga wannan babin, wato mutum Allah ya jarrabe shi da mulki a taya shi murna, shi ma yana wannan babu. Ƙwarai, ka zama sarki ko ciyaman ko gwamna, ciyaman ɗin nan ko na wani kwamiti, ko gwamna ko shugaban ƙasa, ko a baka rukon wata ma'aikata, wata parastatal, ko a baka principal, ko a baka headmaster, ko a baka alƙalanci, a ɗauki wata amana mai wahala a danƙa maka, sai a zo a yi ta maka murna. Sai kai mun yi murna fa. Me abin murna a ciki? Abin da ake shine fatan alkhairi. Muna yi maka fatar alkhairi, Allah ya fidda kai sharrin wannan al'amari. Muna yi maka fatar alkhairi, Allah ya sa yadda ka fara lafiya ka gama lafiya. Allah ya baka ikon sauke nauyin da ya rataya a kanka cikin wannan al'amari. Allah ya baka ikon cin jarrabawa. Shine sai a yi wa mutum fatan alkhairi, a masa addu'ar gamawa lafiya. Amma ta ya murna da walima ya ci zaɓe, a wannan ai kuskure ne. Walima ai murna ce, wani ba abun murna ba ne, abin addu'a ne. Allah ya sa a gama lafiya. To shi ma na daga cikin kuskuren da ake tafkawa. Mas'uliya ce, nauyi ne, damuwa ce ta zo. Za a iya sauke ta ko ba za a iya sauke ta ba, ba a sani ba. Sai an nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki da taufikinsa da datarwarsa, sai Allah ya shiga lamarin. To amma aka zo tun a lokacin da aka karɓa ya zama murna ake. Shi murna, ‘yan uwansa murna, ya samu babban ofis da abubuwa suke wucewa. Duk tsammani ake za a samu kuɗi. To irin wannan yana daga wannan babin. Mu riƙa fahimta, duk wanda ya game da irin wannan jarrabawa, ka masa fatan alkhairi da fatan gama, ka gama masa ƙauna da soyayya kenan. Amma ka ce kana taya shi murna, shi ma yana da hankali zai ce a'a ba murna za ku taya ni ba. Wasu masu zaƙin bakin suna haka, sai ce ba murna za a taya ni ba, kuma zuciya tana cike da murna, to da yana ganin ya sha kwana. Sannan ina ganin yana daga wannan babin abu na huɗu shine farin ciki da taya murnar samun yanci na ƙasa. Shi samun yanci, idan mutum bawa ne aka yanta shi, lallai abin murna ne, abin farin ciki ne, kuma babban al'amari ne muhimmi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi da daraja har ya sanya shi kafara na wasu manya-manyan laifuka.
'Yanta bawa. To idan bawa ne aka 'yanta shi, wannan abun a masa murna ne. Amma me 'yancin na ƙasa? Yanzu irin Najeriya an ce an 'yanta ta shekara 61 kenan ko tana ya. A to ba sai na faɗa ba kenan. Mu ɗin yanzu ‘ya'ya ne. Mu ɗin yanzu ‘ya'ya ne ba bayi ba ne. Ko? Amma asibiti sai ka biya komi. Komi sai ka biya. Ina ce komi fa komi. Sai ka biya. To kai ɗa ne. Idan wanda aka sake musu rarita, da wasu sun riƙe rarita sai suka sake musu suka ba su, suka ce an ba su yanci, a su an ba su yanci tunda an ba su rarita a hannunsu. Mu da ba rarita a hannunmu, wa ya ba mu yanci? To, ko mai sayar mana ake? Ko za ka iya saya ko ba za ka iya saya ba, billahi ladi sai ka saya. Ko ba haka ba ne? Ilimi sai ka saya. In dai kana son kai abin kirki sai ka saya. Na gwamnatin ma sai ka saya. Ba gwamnati ma mai bautatar da talakawa su zama bayi marasa yanci kamar gwamnatin federal government, kamar gwamnatin tarayya. Ita ce komai nata ba mutunci. To me yanci? Har wani ya fenti ya sa sama fari, tsakiyar kore, ƙasa fari, yana murna ya, ai yanzu ne ma ka shiga bauta. Yanzu ne ma ka shiga bauta. So duk wani abin da aka tashi na amfani wanda ba dole ka yi amfani da shi ba, dole ka haƙura. Wanda kuma dole ka yi amfani da shi sai dai ka sayar da wata kadararka don ka yi amfani da shi. Ba a yassare maka komai ba, wanda wannan shi ya haddasa gabar talaka da gwamnati a ƙasar nan wacce ba mu san ƙarshen ta ba. Ba a yassare maka komai ba, ba abin da aka huwace maka cewa kai ɗan ƙasa ne, don haka an yassare maka shi. In ba ku misali, lokacin da zauna a ƙasar Saudiya, magani a asibiti, magani a kemis ba a asibiti ba, a kemis. Kemis ba, in ka san mai kemis a unguwarku, to irin wannan kemis ɗin da ke su ba su da kemis irin namu haka, manya-manyan pharmacist ne. To magani idan za ka saya, ko kai ɗan ƙasa ne, ko kai wari-wari ne irin mu baƙo, baƙon nan mai zama ne ko baƙon zo ka tafi ɗan umara hajji, akwai magunguna waɗanda suke masu tsada wanda gwamnati ta ɗauki nauyin tsotse tsadar tun daga saukarsu har zuwa a raba su a teburan sayarwa. Don haka kuɗin maganin yana rubuce farashin da gwamnati ta yi umarni a saye shi. Idan farashinsa riyal 100 ne, ya yi tsada wa talakawa, gwamnati ta tsotse kashi 50, riyal 50 ne za ka saye shi. Darajarsa ta riyal 100 ce. Amma riyal 50 ba mai shagon ne ma ragi ba, gwamnati ta biya. Irin abin da da aka ce ana yi a man fetur, yanzu shi ma aka ce an fasa. Sannan asibitin akwai wanda idan ka je ka, kyauta za ka ga likita, kyauta za a yi maka magani, kyauta za a yi maka test, kyauta za a baka result, kyauta za ka je pharmacy ka karɓi maganinka. Da na je ina Alhaji 2019 a asibitin gwamnati a Madina, kyakkyawan asibiti. Na je na ba su ID card ɗina, ni Alhaji ne.
Da yan cututtuka na dama da na yayi daga gida. To aka buga kwamfuta, aka tabbatar da ina da biza Alhaji ne. Aka bani lamba, in je in ga likita. Likita ya ganni yana mun wasa, ya rubuta mun magani a kwamfuta, sai ya tura ni famasi, ko takarda bai ban ba. Daga can da na je ni, abin ya je wajensu ta kwamfuta. Suka karɓi ID card ɗina, suka ga suna, suka buga suna na a kwamfuta, ga magani na nan, magunguna nan aka samu a leda tili guda kamar zan buɗe kemis. Suka bani kuma suna mun addu'ar waraka da fatan alheri. Billahi lazi, asibitocinmu sai ka biya kuɗi wani ya ci maka mutunci, wani ya ci maka mutunci, kuma kuɗi ka biya. Kuma da kai ake murnar an samu yanci. Talaucinka da ƙaramin ƙarfinka da haɗarin da kake ciki na cuta ba zai sa a yi maka komai ba sai da kuɗi. Lantarki ka biya, ruwan sha ka tona ka biya, hanya ga yadda take, ka fasa taya in kai mai mashin ne, ka fasa taya in kai mai mota ne. Duk wannan duk a cikin yanci yake. To gwamnatoci su fahimci cewa wannan shine sirrin adawar talakawa da su. Shi yasa har abada an ci gaba da rayuwa a haka. Irin soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana ta tsakanin shugabanni da talakawa, akwai wahala a same ta a ƙasa irin tamu. Ya ce mafi sharrin shugabanninku shugabannin da kuke tsine musu suke tsine muku. Mafi alherin shugabanni shugabannin da kuke musu addu'a suke muku addu'a. Kuna son su, suna son ku. To ya kamata mutum ya dinga shan iska, ya dinga jin cewa akwai waɗansu bayan Allah da suke riƙe da raritarsa. In wannan abun namu ne, na ƙasa ne, to kowa ya dinga ɗan shan iska. Talakawan nan ba su zuba ido sun ce komai sai an yi da su ba. Sun yadda su ma kun fi ƙarfinsu, sun yadda, sun sallama. To amma su ma a ɗan sake mana su ma ya ɗiga. To takurin yana yawa. Waɗansu masifun da ake gani suke faruwa yana daga fusatar matsuwa. Wani ya koma shaye-shaye, wani ya koma sace-sace, wani ya koma yaƙe-yaƙe, wani ya koma kashe-kashe, wani ya koma tare-tare. Yanzu banda irin kashin dankali da ake rayuwa a cikinsa ba, me zai sa a dinga kama mutane a ce a kawo miliyan 100 kaza, miliyan waye kaza, miliyan waye? Wannan ba rena hankali ba ne? Renin wayo ne da rena hankali. Kuma wasu ne suka jawo mana. Kuma masu yin daga cikinmu ne. So idan gwamnatoci za su canza tsarin yadda suke gudanar da al'amuran, a samu waɗansu abubuwa, musamman basic abubuwan da talaka yake buƙata, a samu sauƙi a cikinsu, za a sarara. To amma wani abin da zai baka haushi shine yanzu inda gwamnati ko wata ƙungiya za ta aiko ta ce a raba wa manoma taki da inji da iri, za a ga irin abin da za a yi. Ka ji wani bala'in kuma du. Yanzu daidai ne a haɗa mutum 10 a ce an ba su buhun taki ɗaya? Ba za a iya ba aka fara? A haɗa mutum 10 a ce an ba su inji ɗaya, yaƙi ake so su yi? To.
Shi ne wani yake ce mun, akaramaka Allah, wani lokacin abin da yake faruwa idan an tashi raba irin wannan abun, al'amari ne wanda ake so a raba shi, ba wai bashi ba ne da za a biya. Su waɗanda suke sama suka san sirrin abin, suka san ba na biya ba ne. To shi ne in sun tashi sai su yi irin wannan kason, sai su wawushe na wawushe, tunda sun san ba biya za a yi ba. Inda na biya ne, duk abin da ya tafi sai ya dawo, ba mai ci. Amma da aka gane ba na biya ba ne, su kuma su suka san sirrin abin, shikenan sai a raba abin da aka raba, shikenan sai a tara abin da aka tara. Dama wani ya ce iyakar boko shine a tara, a ɗebe, a raba. Ko wani ba kana shiga firamare ake fara gwada mashi. Ku yi haƙuri, kawai mu mun ɗan taɓa abin da ba al'adar mu ba. Kamar dai gaskiya wallahi wani lokacin ku dinga biyewa wani murnar yancin, murnar yancin nan, wallahi ni kunya kunya kuke bani wallahi. Waya yancin? Kuma kai ma an baka rarita ne kake murna, kuna cikin wanda aka baku yancin rarita, shikenan. Amma ƙasar nan ba ta yi kama da yanci ba, ba ta yi kama da yanci ba. Kuma yana da kyau wata rana a samu wasu masu fashin baki su mana fashin bakin me yancin nan ne, me shi, a buga misalansa. Ba mu iya fahimtarsa ba. Ubangiji Allah ka gyara mana wannan ƙasa.